Littafin Ɓoyayyen Sirri kashi na huɗu. Saman tirisita ya fito yana kallon Amra da ke koyon rubutu da allo. Kai fa nake rubuta ma, jiya na yi mafarkin wata ta ce na rubuta ma Suratul Falaq, Nas da Yasin, wai ba za ka ƙara yin kallon da yake mata yasa ta ƙyale tana kallon idon shi wanda kamar ba na mutane ba. Ai da sauri ta maida kanta ga kallon allo tana rubutu, jikinta na karkarwa, zuciyarta na buga. Ni ma na yi mafarkin da sai dai ba mutum bace ta tsinka muryar shi na ɗaga kawai tayi ta kalle shi bata ce komai ba. Mom da ke zaune tana tsigar yakuwa ta ce ka ringa addu'a Amar, duk ma menene Allah zai kawo mana mafita dan Allah da Allah sawwaƙa amsa. Kamin suka jiyo muryar Balaraba na habaici, ƙadangaren bakin tulu a ƙasa ya tsare ya hana 'yan gida shan ruwa, in kuma suka gargajen taɓa shi su kashe tulun. Wuuu kai kawai mom ta girgiza ta cigaba da aikinta. Sannan hankali ciwon Amar ya fara rage tunda suka gane sai in iska ya buge shi ne kawai. Sai jifa jifa yakan fito yana kallon mutane ta saman bene. Yanzu matsalar da ta fi damun shi shine rashin barci, sai in an yi salatu kawai yake zo mishi. Tun yana damuwa har ya fidda kullum mom cikin neman magani take. Amra na cika shekara 22 ta yi aure, a lokacin Amar na da shekara 1. Yanzu ta kwashe shekara 5 a gidan miji amma ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Amar na tsaye saman bene kamar yadda ya saba ya tsinka ciyayi tsawon shar a kai da gidan da suke ya fara ganin haka. Bai ga mamaki ba kuma gidan ya koma normal kamar yadda yake. Tsoro ne ya ɗarsu a zuciyarshi yana shirin barin wurin ya ga ana sabke kaya cikin adaidaita sahu. Wata mata ce da ƴarta ƴar ƙarama suka shiga gidan, tana janye da yarinyar wadda duk jikinta ya a rufe har fuskarta. Zuciyar shi ce ta wani buga da ƙarfi yayin da ya ji wani abu ya daki ƙoƙon zuciyar shi. Ɗaki ya koma cike da tunanin abin al'ajabi. Bai gaya wa kowa ba yayi kwanciyar shi yana mai riƙe da Ƙur'ani har zai fara karatu ya jiyo kukan Tarzan ta windo ya leƙa sai ya tsinka Balaraba ce ke bashi abinci. Da sassafe Amar ya je bakin bene yana kallon gidan da ke kusa da su. Matar jiya ya ga ta fito tana ajiye kaya ƙofar gida kamin ta hura wuta ta fara toya ƙosai. Can kuma yarinyar ta fito da irin shigar jiya. Mamaki ne ya kama shi tun daga ranar ya dasa alamar tambaya sai kuma ya fara taimakon su da abinci, sabulu, omo. A nan ne yake sanar da mom wanda yake ba har ta kai ita da kanta take aika musu. A sannu Amar ya kamu da ciwon son yarinyar da bai taɓa ganin fuskar ta ba. Tun bata san shi ba har ta kai ta gane kullum sai ya fito lokacin ita ma sai ta gan shi take jin daɗi. Ci gaban labari. Lokacin da Amra za ta tafi gida ne kuma mom ce ke mata nasiha. Insha Allah zan yi tunani a kai sai a san abin za a yi. Jiki ba ƙwari ta wuce gidanta. A ƙofa ta gamu da Balaraba. Bangazar Amra ta yi har sai da ta kusan faɗuwa. Allah ya isa ban yafe ba. Kuma ni na fi ƙarfin ki, cewar Amra. Maimakon Balaraba ta ji zafi sai dariya ta ce an yi dai mu gani in tusa na hura wuta. A ci gaba da zuwa ana jajanta ma juna. Alhamdulillah da yake ma uwarta tana da uwan da za ta zauna da su don har su jajanta. Amra ta faɗa tana shirin tafiya sai ji ta yi Balaraba ta ce wani wake? Ina ce dai ke ma juya ce kuma ke da haifuwa sai dai ki gani a maƙota ko kuma can a lahira ki ta duk da maganar ta dake ta bai hana ta ramawa ba, inda rabo kam sai na yi in bayan raina ba, a cewar Balaraba. Kwana 2 kenan da Abdallah ya akai tun ranar da abin ya faru bai sake sa Maryam a ido ba. Tana can ɗaki Ammi ta kulɓe tana bata wani irin kulawa ta musamman. Duk yanda ya so ganin ta abin ya gagara da Ammi ta kasa ta tsare gaisuwar shi ma da ƙyar take amsawa. Yana zuwa a ofis bayan ya gama dube-duben zai yi ya fara latsa waya, WhatsApp ya shiga. Nan ya ci karo da tantsira-tantsiran hotunan da Laura ta turo mishi. Jawo hotunan ya ƙura ma manyan hips ɗinta ido kamin ya fara duba sauran sassan jiki. Leɓe yana jin kamar ya ganta a gaban shi ya rungume tsananinta. Kallon hotunan shi ya jawo mishi tashin sha'awar shi wanda hakan yayi bala'in zautuwa har ya danna mata kira. Bugu ɗaya ta ɗauka. Bayan sun gaisa ne ya ce please ki shirya aure, kin shirya aure? Kai tsaye ta bashi amsa da eh, shi kuma ya ce zaki iya aure na? Don tsabar ruɗewa sai da ta cire wayar ta duba da kyau. Da Abdallah dai take waya. Diya ai kafi kowa sanin babban burina bai wuce na mallake ka ba, cewar Laura tana wani kashe murya. No, ni dai Ki amsa min zaki zan iya mana, tayi saurin bashi amsa cikin zaƙuwa. Ok, ki shirya, bana so ya wuce one month, sannan kin fi kowa sanin dokokina, ban son raini da karambani da to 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 kawai take amsa har ya kashe wayan. Abu kamar wasa sai gashi an kai lefen gidan su Laura har an saka ranar biki. Tun daga wannan lokacin su Abdallah suka buɗe wani babin soyayya da hirarraki na amare. A nan ne yake shaida mata shi mai yawan buƙata ne, ta ce mishi ta ji ta yaga. Lokacin da aka ɗiba na biki yayi, aka ɗaura aure, aka kai amarya gidan mijinta. Sai a lokacin ne Maryam ta fahimci hidimar da ake, dan ta ga dangi sun cika gida ana shagali. Kasancewar ɗaurin aure masallaci ne, ba a yi bidiyoyi ba, kuma Ami ba ta gaya mata ba. Tun a wajen cin kaza amarci Abdallah ya fara laluben Lauda, ita kuma sai noƙewa take tana jin kunya da tsoro. Bata ƙara firgita ba sai da suka zo kwanciya ta ga Abdallah ya zaƙe wajen aika mata zafafan saƙonni. Kan ta fara ta ji ya fara kwararo addu'ar nan da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya umarci angwaye su yi a yayin yin sunnan aure. Yadda ya dage ya shige ta da ƙarfi ya sa ta ƙwala ƙara tana kiran sunan duk wanda ya zo bakinta. Amma ina, Abdallah ya yi nisa a cikin duniyar sama. Yadda ka san ƙwai haka Abdallah ke kula da Raudat tsawon sati 2n nan na amarci, don ko kaɗan bai ɗaga mata ƙafa. Duk lokacin da yake tare da Laudat sai ya tuna Maryam, irin jarumtar da ta yi first night ɗinsu da kuma yadda take da rashin tsoro. Tun safe Laudat ta gama aikin gida kafin ta shirya tsaf cikin shadda ash colour. Gida Ami Abdallah ya ajiye ta, har zai tafi ya tsinkayo Maryam ita da ƙawarta Rainatu suna ball. Tsayawa yayi yana ƙare musu kallo kamin ya haɗiye yawu. Wannan ai mutum zai huta sosai wannan kayan alatu, tun yanzu ina ga sun girma, ya faɗa a ranshi yana kallon ƙirar ɗin Rainatu wacce ke a bakin gudu tana son kamo ball yadda mazaunanta ke juyawa. Ya daskar da Abdallah a tsaye sai kallon ta yake babu ko ƙyaftawa. Baby, ga magajinki nan mai kyau, cewar Rainatu lokacin da Maryam ta zo amshe ball ɗin daga hannunta. Cak ta tsaya suna ƴar kallon kallo kamin ta ja hannun ƙawarta su bar gun. Sai a lokacin Abdallah ya ƙarasa ciki. Bayan ɗaki suka zauna ta fara ba Rainatu labari. Wallahi Raina, ya Abdallah ma irin abin da kika gwada mini ga bidiyo nan har da shi, kafin ta ida ta katse ta, wai kina nufin kin gan shi? Ta faɗa tana kama haɓa. Eh, har da wannan ruwan ya bani na sha, amma abun fitsarin shi ƙato ne sosai. Kasancewar Rainatu ta girmi Baby yasa ta fitowa, hakan yasa wani ba wani ba take turo blue film suna kallo. A nan ne Baby ta fara ganin ashe dai ana yin sex, ana cin mace. Tana son gaya mata Abdallah ma yayi mata, amma tana jin tsoro kar ta ce mata 'yar iska. Da Rainatu da Maryam makarantar su guda, kullum suna tare kuma babu hirar da suke sai ta iskanci. Ana haka har suka zama cikakkun 'yan mata. Nan ne fa Abdallah ya murje ido ya ce lokaci fa yayi da zai ɗau matar shi. Maryam kam a matse take ta koma sai shirya yadda za su yi a rayuwar jin daɗi take. Ƙawata, wallahi na matsu na riƙe sandana ta Abdallah in ji ya shiga cikin jikina. Na san ga ranar sai na kusan suma da daɗi, cewar Maryam. Dan Allah ki bari har na samu miji sai ki tare, kin ga za mu ji daɗin yin labari. Sannu. Haba ƙawata, dan baki ga yadda nike cutuwa ba in dare yayi. Yanzu dai ki gaya min shawarar ki. Duk da raina bata ji daɗi ba, amma bai hana ta bata shawarwari ba na tarayyar miji. Sai da aka yi gagarumar walima sannan aka kai Maryam gidanta. Duk wanda yake wurin sai ya ga yadda Abdallah ke rawar ƙafa. Ƙawa ya musu mutane su tafi. Bayan 'yan rakiya sun tafi, ya rage daga ita sai Raina wacce take ta tsara mata yadda za ta yi. Suna nan zaune har Abdallah ya shigo da abokin shi ya mai da Raina gida. Bayan sun gama komai, Abdallah ya kashe wutar ɗaki suka kwanta, hannun shi ya ɗora saman ƙugunta kamin ya sance igiyar rigarta. Sai a lokacin wani tsoro ya dirar ma Maryam, bata tantance ba ta ji hannun shi ga jikinta. Jikin shi na ɓari ya shimfiɗar da ita ya karanta addu'an. Jin haka yasa Maryam fara kuka tana magiya. Bai ji ba har sai da ya kai ga niyyar shigarta, amma sai ya ji abin ya kwanta. Cike da al'ajabin hakan ya kwanta, ya rasa martabar shi ta ɗa namiji.
Gaban labari. Tsohon ɗakin Abdallah Baby ta koma, kwance ta yi tana tunanin rayuwa. Raina ce ta faɗo mata a rai, kawai sai ta yi dialing lambar ta, amma har kira biyar ta ƙi bata ɗauka ba. Hakan ya sa ta ajiye wayar ta shiga barci. Abdallah kuwa gida ya koma, yana zuwa tarar da Laura ta gama komai na gida, ta yi kwalliya tana jiran dawo su. Shigowa Abdallah shi kaɗai ya ƙara ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Da murna ta tarbe shi tana "Oyo, na yi missing naka," ta faɗa tana mai shigewa jikin shi kamin ta kai hannu kan cikin shi. "Na san kana jin yunwa sosai, bari na zuba maka abinci." Hancin ta ya ja tare da nufar inda tebur ɗin abinci yake. Sosai ya ci abinci, sai santi yake yana mata hirar soyayya. Kamin ta yi magana suka sunka sallama, shirya suka yi a tsanake kamin Laura ta fita don ganin ko wace ce, yayin da Abdallah ya shiga fat ɗin shi. Suna ɗan taɓa hira Abdallah ya fito, sai baza ƙamshi yake. A tare gabansu ya faɗi, amma sai suka ƙalaro ma murmushi. "Ina wuni Abdul?" Raina wacce ke hakimce a kujera ta faɗa. "Lafiya lau Raina baby, ya gida?" "Alhamdulillah," ta bashi amsa. Maryam na wajen Ami, bata jin daɗin jikinta, cewa Abdallah yana mai zauna. "Eh, haka yayarmu ta ce, na ga ta kira ni ne shine nace bari kawai na zo, ashe mun yi ban hannu ma ka tafi." Da ido ya amsa mata kamin ya ce, "Ko ki tashi na kai ki?" "Tom," ta faɗa tana mai miƙewa tsaye. "Babu abinci fa." "Ka tsaya ka ƙarasa mana, ko taxi ba sai ta hau ba," cewar Laura da sam bata yarda da tafiyar ba. "Abdallah da farar mace kuma mai ƙugu? Yanzu na dawo, kar ki damu," ya faɗa yana mai kai mata kiss a goshi kamin ya fita waje inda Raina ke tsaye tana jiran shi. Tafe suke a mota suna taɓa hira wacce rabin ta Raina ce ke bashi labarin school, shi kuma duk ya wani susuce yana kallon ta yadda take wulƙi da ido tana wani ɗaɗɗaga su da yadda take motsa lips ɗinta wanda suka sha man leɓe irin wanda yake so. A haka har suka ƙarasa gidan Ammi. Sallama suka yi suka shiga. Kwance take bisa kujera mai zaman mutum uku, kanta bisa cinyar Ammi tana tsefe masa kitso. Ihu tayi tare da rungumar ta rugo ta rungume Raina tana dariya kamin ta ja hannunta suka nufi ɗaki. "Ki yi a hankali, banda gudu ko guje-guje, kar ya taɓa lafiyar ki," Ammi ta faɗa suna gab da shiga ɗaki. "Ina kika ajiye wayarki? Ina ta kiran ki baki ɗaga ba kuma ɗan rainin hankali shine ko ki maido," cewar Maryam tana hararta yayin da suka hau bakin gado. "Daga gidanki na fa nake, shine na yo nan. Laura tace baki lafiya, me ke damun ki, ko ciwon amare?" Raina ta faɗa tana kanne ido. Fuskar Maryam ce ta canza, har za ta gaya mata abin da ke faruwa kuma sai ta kasa, ta ce, "Ke dai kika sani, bari na kawo miki abin sha." Maryam ta fita, Raina ta buga tagumi kamin ta ciro waya ta danna kira, sai kuma Maryam ta shigo, sai ta yi saurin katse kiran tana murmushi. Dole wanda da ka gani ka san ba har ƙasan ranta ba ne. Juice take sha tana tunanin magana Ammi kar baby ta yi guje-guje, tabbas ciki gare ta, ta faɗa cikin ranta kamin ta saki kofin juice ɗin ya zube. Kallon ta Maryam ta yi, "Wai me ke damun ki?" "Babu komai, bari ki gani in tashi in tafi da wuri haka ba ki bari har yamma." "A'a, tafiya zan yi," cewar Rainatu tana mai tsabar bag ɗinta. Har ƙofa ta rako ta kamin ta je bakin titi ta samu adaidaita. Je ka karɓi Hanif ɗinta. Har ƙofa ta raka ta kamin ta je bakin titi ta samu adaidaita, don tuni Abdallah ya bar gidan. Tana zuwa gida ta danna mishi kira, "Ka ce ni kaɗai ce da zan iya haifa ma Abdallah ɗiya." "Eh tabbas," aka bata amsa cikin masifa. Ta ce, "To ya aka yi Maryam take da ciki?" Ta yi magana a rarrabe cikin in'ina a gabanta tana kallon ta, jiki na rawa ta kashe kiran tare da sunna kai ƙasa. "Ban yi zaton har akwai abin da zaki ɓoye min sai yau, amma hakan kuma ya tabbatar min ke ɗin jini na ce. Sannan ina son ki bar komai a hannuna. Yanzun nan zan kira Balaraba ta gaya ta gama ni da malamin ta yayi miki aikin da ko uwar shi sai ya manta balle wata can banza." Maryam cike da jin daɗi. Aikin bokaye ya fi ci fiye da na malamai. Wata irin arniyan dariya Innani ta yi kamin ta ce, "Malamai tsubbu ai duka ne, ba dan ban son tone wani ɓoyayyen sirri ba da na sanar da ke labarin Amira. Amira 'yar gidan Anna," Innani ta ƙarashe tana wani irin makirin murmushi.
Tunda ta je gida maganar da Balaraba ta gaya mata ke yawo a kwanyarta. Waya ta ɗauko ta kira Mom, tana ɗagawa ta zayyane ma Mom abin da ya faru. Duk da ta firgita da jin zancen bai sa ta karaya ba. Haba Amira, ina imaninki da tauhidinki ya tafi? Ko kin mance Allah da kanshi yake cewa ma yahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumshika laha. Duk abin da Allah ya buɗe na rahama ga bawansa babu wanda ya isa ya hana shi samun shi. Duk da hawayen da ke zuba a idonta bai hana ta yin murmushi ba kamin ta ce bindi mom la mai sa. Sosai Mom ta ji daɗi da ta yi saurin fahimta, ta ce to kin gani, ai sara da sassaƙa ba zai taɓa hana gamji toho ba, kuma wallahi duk zakaran da Allah ya nufa da cara sai yayi, don haka ki goge babin Balaraba, in Allah ya nufi sai kin goya ɗanki a bayanki. Nan suka ci gaba da hira. A ƙarshe take tambayar Amar yana can waje bisa terrace yana jiran fitowar Ruhi. Dariya Amra ta yi ta ce Mom, har da ke Ruhin kike ce mata ko? To wai ta san yana son ta? Ina fa ta sani, yau dai na so gaya ma mahaifiyarta, kin san ta fara min aikin tun jiya, cewar Mom tana kallon Amar. Ya shigo yanzu ah ki ce shikenan komai ya zo gidan sauƙi, ki gaishe min da Amar, ta faɗa tana mai kashe kiran. Kallon shi Mom tayi ta ce ya dai, ko baka ganta ba? Na ga jikinka duk yayi sanyi. Sunne kai ƙasa ya ce Mom, Doctor da abokanan shi ne Muktar da abokanan shi ne ke min dariya wai mai zaman gida kamar mace, wani ma cewa yayi ɗan daudu ne ni. Ya ida magana hawaye na mishi zuba. Kanshi Mom ta shafa alamar lallashi kamin ta ce duk abin da kaga Allah ya azama bawa a matsayin jarabawa ne, kuma Allah ba zai taɓa azama mutum abin da ba zai iya ɗaukan shi ba. Ina so ka kasance mai jin alhamdulillah ko da yaushe, ina ji a raina sauƙin ka na gab da zuwa. Murmushi ne ya suɓuce ma Amar wanda a duk lokacin da Mom ke mishi irin wannan tunanin yake jin shi ma wani ne, shi yana da abin da wani bai da shi. Amin Mom, da ranar kam na kwana sallah ina mai gode ma Allah. Sallama Anna ce ta katse musu hirar tasu. Cikin girmamawa Amar ya gaishe ta. Lafiya ɗan albarka, Anna ta amsa, bata san meye ba, jin son shi take har cikin ranta. Yadda Amar ke sunne kai ba ƙaramin ba Mom dariya yayi ba. Miƙewa yayi tsam ya fita waje, ya tsaya gurin shi na gado yana leƙawa, ya tsinkayi Amira tsaye bakin ƙofa gida kamar mai jiran wani. Ƙuri suka yi ma juna, duk da fuskar ta a rufe take amma ta ɗaga kanta sama suna kallon shi. Murmushi ya sakar mata tare da ɗaga mata hannu kamin ita ma ta ɗago mishi nata wanda yatsun shi suka sha jan lalle. Sun shagala da kallon juna daga nesa sai ganin motar suka yi ta shiga tsakanin su. Muktar ne ya fito ya kalli Amar yana murmushin hita kamin ya dubi Amira yana shirin magana ta ruga cikin gida tare da saka sakata. Maman, maman, mamana. Fitowa ta yi daga toilet da ɗaurin ƙirji, wuyanta duk kumfa da alamun bata gama wankan ba. Lafiya Muktar? Na ji kana ƙwala min wannan uban kiran, cewar Balaraba tana mai doso inda yake tsaye fuska a murtuƙe. Ina fa lafiya maman, kin sake da yawa har wancan banzan ya fara jin wani ne ya soma yin farin ciki. Muktar ya faɗa kamar zai kuka, shi da farin ciki kuma ai sai in a lahira kuma. Wace irin lahira? Yanzun nan ya gama nishaɗi yana hira da wannan yarinyar da nace miki ina son aura. Dafe ƙirji Balaraba tayi, hira? Hira fa kace, ai ban ga ta zama ba. Tana gama faɗi ta shiga ɗaki tare da ɗaukar wayarta ta danna ma ƙawarta kira. Bugu biyu ta ɗauka ba tare da sallama ba tace Innani, ki shirya gobe tun da safe mu je gidan malam, gani nan aiki na shirin komawa mini baya. A'a Balaraba, kamar kin san zuciyata, ni ma da ce miki zan yi ni mu je gobe ɗin bikin nan bana so ya wuce nan da one week. Nan suka ta hira yadda tafiyar tasu za ta kasance don ba gari guda suke ba. A falo ko Doctor Muktar ne zaune yake tunanin Amira, yana jin ba ƙaramin morewa zai yi ba, yarinyar da kullum jikinta yake rufe tsananin kamun kai, tsabagen kamun kai. Motan gida Balaraba da Muktar suka ɗauka tun daga Kano har suka zo Zinder wanda take cikin jamhuriyar Nijar. A nan suka game da Innani wacce ita kuma ta fito daga Maraɗi. A tashar mota suka ɗauke ta kafin su nufi gidan malamin da ke can bayan gari.
Wurin babu gidaje sai manyan duwatsu da baidina. Dan nesa da wurin Muktar yayi fakin su suka fita, yayin da shi kuma ya zauna zaman jiran su. Basu wani tarar da layi sosai ba suka samu damar shiga. Zauna suka yi a bisa tabarma kafin kowacce ta shiga zayyana mishi buƙatar ta. Inna ta fara magana: "'Yata ce ke son wani, shine nake son a taimaka mini a yi auren nan da sati ɗaya, sannan ya zamana sai abin da ta ce mijin zai yi." Ta dinga juya shi kamar waina shi da sauran matan nan ya tambaye ta sunan wanda za a ma aikin da hoton shi. Cikin wayarta ta duba cikin hotunan da Raina ta gama wurin guda. Amsar wayar malamin yayi ya shafi wayar. Abin mamaki, hoton Abdallah ya fito jikin wata takarda. Abdallah ya rubuta a jikin allon ƙarfe kamin yayi wasu 'yan rubuce-rubuce ya ƙara kallon ya ƙara allon da huta huta. "Yaron nan ne ɗan wajen kishiyata, nake son a gurguntar da shi ya zamana komai sai an yi mishi, ban so ya iya miƙewa tsaye ko kaɗan," cewar Balaraba. Wani surƙulle malamin yayi kamin ya miƙa ma Innani ƙullin magani: "A zuba mishi cikin abin sha, dan na tabbatar zai je gidan ko bai shirya ba, shirya saboda wannan kaɗai zai hana zuciyar shi sukuni," malamin ya faɗa yana mai nuna inda ya ƙara kallon ƙarfe kusan garwashi. Innani na washe baki ta karɓi maganin. "Wannan zaki barbaɗa a gindin famfo ko kuma inda kika san akwai tsutsa. Kina gama yin haka zai koma tamkar tsutsa, ba zai iya miƙewa tsaye ba balle ma har ya taka ƙafar." Wani shu'umin murmushi Balaraba tayi kamin ta amshi maganin, sannan kuma ta ɗora da sha. "Yau malam, a taimaka ma yarona shi ma da maganin farinta yadda duk wacce ya ce yana so ta amince ta rinƙa kawo kanta da kanta." Dariya malamin ya ce, "Bita zaizai kenan, bari na baki wani turare, wallahi in ya shafa shi ƙudurtawa a rai kawai zai yi yarinyar da yake da niyyar da yake son nata a take zata zo ko 'yar uban waye ce." Yana gama faɗar haka ya ɗauko wata kwalba, tun kan a buɗe ƙamshin turaren ya game ɗakin. Balaraba ya miƙa mata ta karɓa tayi godiya. Sannan suka biya shi da alƙawarin za su sake dawowa in aiki yayi kyau. Motar da Muktar da tun shigar su ya kishingiɗa yana kwasar bacci, bai ma san sun dawo ba sai da ya ji suna bugun gilas mota. "Sannu da fitowa," ya faɗa lokacin da suka shiga gidan mota suka fara ajiye Innani kamin suka ɗauki hanyar Kano. A lokacin ƙarfe 1n rana, sai wuraren ƙarfe 3 suka shiga, kasancewar sosai Muktar ke gudu, sun kuma tsaya cin abinci a hanya.